ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. To yau muna 6 ko ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 7 shekara ta 2023. To muna nan dai a cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi. Yau za mu tashi babu ma ja a fi salatul duha, kuma shine juz'i na 8 a wannan littafi da nake dubawa mai suna Ithafu Talib al-Ahwazi Sharhu Imam Tirmizi. Mun gama da juz'i na 7, za mu tashi juz'i na 8. Allah madaukakin sarki ya datar da mu kamar yadda muka ga ƙarshen waɗancan juz'an, Allah ka sa waɗannan juz'in ma duk za mu ga ƙarshen su. Allah madaukakin sarki ya sa mana alkhairi da albarka a cikin wannan dawowa. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta da basira. Allah ka ba mu ikon faɗin daidai. Allah ka ba mu ikon faɗin abin da annabi yake nufi da kuma yadda yake nufi. Allah ka ba mu ikon ɗabbaƙawa da aikatawa. Malam ya ce wannan shine babi na goma sha ainihin biyar, babu ma ja a fi salatin duha, babin da ya zo a cikin sallar walaha. Zai ma bayani akan falalar sallar walaha, lokacinta, adadinta nawa ake yi, adadi nawa ake yi, yaushe ne lokacinta, wani lokaci ne lokacinta, sannan da falalarta. Da a wannan babi za mu ji shine babu ma ja'a ai fi bayani, an gane adadiha wa waqtiha, an gane ko adadinta, lokacinta da falalarta. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء كنان قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق. Shine dalilin da bai inganta ba wannan hadisi yanzu da za mu karanta, bai tabbata ba, bai inganta ba. Wannan Muhammad bin Ishaq ɗin nan saduqun ne, amma yudallisu, yana ta dalisi, kuma an jefe shi da shi'anci da kadariyanci. Ina fata an gane, yana da an jefe shi da ita. Ina fata an gane, ba lalle ne dan shi'ar ba, akan samu a jefi mutum da shi'ar kuma ya zama dan shi'an ne, ko kuma a jefe shi saboda wata kalma da aka je yayi ko wani abu da yayi, sannan an jefe shi da kadariyanci ma, an gane, sannan kuma da'ifi ne. Kala ya ce haddasani Musa bin Fulanin bin Anasin ana ammihi, daga amminsa Sumamata bin Anasin bin Malikin an Anas bin Malikin, daga Anas dan Maliku. Kala ya ce kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man sallat duha, wanda ya sallar walaha sintai asharata rak'atan, raka'a 12, banallahu lahu qasaran, Allah zai gina mar gidan sarauta, shine kasaru, gidan sarauta min zahabin, na zinare, zinare ya fa azurfa, fil janna, a gidan aljanna. Duk da cewa akwai hadisi da ya tabbata ya inganta dangane da ginin gidan aljanna. Gidan aljanna gaba ɗaya babu tabo, an gina shi ne kamar yadda Allah ya ba mu labari, annabin Allah ya ba mu labari a waɗansu hadisai ingantattu. Akwai hadisin da yake cewa gidan aljanna katangunta tubali na zinare ne, wani kuma tubalin na azurfa ne, haka aka gina ta. Akwai hadisin da ya nuna akwai gidan da gaba ɗaya tubalan duk na zinare ne, akwai kuma inda ya nuna duk na azurfa ne, akwai kuma inda ya nuna a nan an sa na zinare, nan sai a sa na azurfa, don Allah ya kaka kyau, kyalkyali da walwalin waliyo ko zai ringa yi. To fa gidan aljanna kenan. Turɓa gidan aljanna almuski ne, babu tabo. Ka taɓa ganin almuski irin ainihin garin sa ɗin nan? Me kyan garin shine fa wanda in ka taka malam yau za a yi dauɗa, ba za a yi dauɗa wa malam, sai dai kanshi da kanshi. Kuma almuski gangariya ba irin nan ba ma, an gane, shine fa turɓa gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. To ka ji gida za a gina man na zinare a gidan aljanna, sai dai wannan bai inganta ba. Adadin da aka ce raka'a 12, an gane da kyau ko bai tabbata ba, bai inganta ba. Za mu karanta wanda ya inganta, shine raka'a 8. Mafi yawan ainihin sallar walaha raka'a 8 shine wanda ya tabbata.
Amma wannan da ya ce raka'a 12 bai tabbata, bai inganta ba. Don haka da an tambaye ka an ce, an gane, wace sallar walaha a adadi da falala, wanne ya fi falala, wanne ya fi inganci? Wai ka ce raka'a 8. Shine hadisin Ummu Hani in za mu karanta yanzu. Da Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Malam ya ce an ammihi Sumamata bin Anas, daga amminsa Sumamata dan Anas bin Malikin, ana Anas bin Malikin, daga Anas dan Maliku, annahu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man sallat duha, wanda ya sallar walaha, an gane, ainihin bidhamm wal kasari, ka iya cewa dhiha, wai dhiha, ka iya cewa duha, shine bidhamm wal kasari, an gane, fauqa dahawa, ai shine irtifa'u awwalin nahari, farkon rana ta dan daga, farkon rana yayin da ta dan daga, duk inda ƙarfe 7 ta yi 7, na fata an gane, irin 8 har zuwa 10 malam, duk dagawar rana ne. Amma daga 8, daga 7 malam, an gane, lokacin walaha zai iya farawa har zuwa kuma rana ta gushe daga tsakiyar sama. Rana tana gushe daga tsakiyar sama, lokacin ta ya tafi. An kiyaye da kyau. Sintai asharata raka'atan, raka'a 12, wanda ya yi sallah ta walaha raka'a 12, bana Allahu lahu qasaran, Allah zai gina mar gida, gidan sarauta. Shi kuma nan ƙasar ana nufin gidan sarauta, kamar yanzu irin gidan sarkin ku, kai kanka san ai gidan a Kano akwai mai girma kama da shi, wataƙila akwai ko, amma dai gida ka gan shi ƙato mai katanga dogaye, shi ake cewa ƙasar a Larabci. Mafi yawa shine gidan sarauta. An gane, yanzu in ka je gidan sarautar wani a wata duniyar, an gane ko, sai ka ga ya kai Kano fa, ya kai fa Kano. Duniya ba tana da faɗi. Saboda ka yi ka ga gidan sarkin garinku na talaka ne a irin waɗannan gidajen na sarauta in ka je wata duniyar fa. Da Allah ana ganewa? To fa irin wannan gida za a gina mar min zahabin, na zinare, fil janna, a gidan aljanna. Malam ya ce fihi fadl salatu duha. Yanzu a nan ai mun ji falalar sallar walaha ko, raka'a 12 ko, illa annal hadisi da'ifun, kawai sai dai hadisin da'ifi ne. Ba na haka ba sai mu ce mun ji falalarta, sai mu ce ka ringa yi. Amma wa inna masahihu, inji babban malamin mu Imam al-Ethiopi, ya ce hadisin da ya tabbata ya inganta samani raka'atin, raka'a 8, ala hadisi Ummu Hani'in. Zamu zo hadisin Ummu Hani kenan, al-muttafaqu alaihi, wanda Imam al-Bukhari da Imam Muslim, kai duk kutubu sittin nan ma sun hada rawaito shi, gangariya ne, ingantacce ne mala. To shi ya kamata a ɗauka, a kyala wannan. Dan Allah yana ganewa? Eh, wannan mun karanto ma dai kaji, wancan yafi. An gane, in dai a wajen adadi ne malam, kai raka'a 8 in za ka yi mafi yawa tsaya a 8, mafi kankanta raka'a 2 ko raka'a 4. Dan Allah ana ganewa? Duk waɗannan hadisan sai ya tabbata, za mu ji su yanzu. Ana gane karatun da kyau? Allah ya ƙara ganar da mu. Malam ya ce hadisi Anas ibn Malik ɗin nan, hadisin nan na Anas dan Maliku haza ɗin nan da'ifun, malam, da'ifi ne. Saboda mai akwai jahala ta Musa ibn Fulani, sannan da wancan Muhammad bin Isa hakan da na gaya muku a cikin isnadinsa shi rarrauna ne. Sannan bayan haka baka ji an ce Musa ibn Fulanin ba? Waye babansa to? Musa ibn Fulanin dan wane, waye wana? To wannan ma akwai jahala, ba a san shi ba, majhuli ne. Wannan shine sababan da yasa wannan hadisi ya tashi daga aiki, bai inganta ba. Da Allah ana ganewa? Wannan hadisi akwai ayyuma guda 5 da suka fitar da shi. Inji Imam Suyuti, inji Imam Tirmidhi, ya ce wa fil babi, a wannan babi ga ayyuma, ga sahabban da suka rawaito irin wannan hadisi. An Ummi Hani'in, shi yafi kowanne inganci. An karbo irin wannan hadisi daga Ummu Hani, ya sayyidina na Ali ce ko kanwarsa, ban kiyaye ba, amma dai yar uwarsa ce, an gane, mahaifinsa ɗaya, mahaifiyarsa ɗaya, ma'ana shaƙiƙiyarsa ce. An gane, an ce shaƙiƙi wanda aka ce uwa ɗaya uba ɗaya. Umma Hani'in yar uwar Sayyidina Ali ce, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ban kiyaye ba, yarsa ce ko kanwarsa. Wa Abi Huraira, Abu Huraira ya rawaito irin wannan hadisin. Kaga shi ina hadisin Ummu Hani'in muttafaqun alaihi ma. Ai na ga muku yanzu yanzu nan ko zai Imamu Tirmidhi ma zai kawo mana shi. Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito shi. Da hadisin Abi Huraira ya rawaito irin wannan hadisi na walaha. An gane, sai dai ba irin wannan wayar ka 12 ba fa, ku kiyaye da kyau. A'a, hadisin dai da yake magana akan sallar walaha kuma ya tabbata ya inganta. An gane, Imam Muslim ne fitar da wannan hadisin na Abu Huraira ɗin nan.
Wa Nu'aym bin Hammarin, da Nu'aym dan Hammarin, Imam Tirmidhi ma zai kawo wannan ruwayar, shi ma sahihi ne. Wa Abi Zarrin, Abi Zarrin ma ya rawaito irin wannan hadisi na falalar walaha, ba wai irin wannan hadisi na adadi ba na 12. Dan Allah kuna ganewa? A'a, magana akan sallar walaha da falalatta, an gane, Abu Zarrin ya rawaito. An kiyaye da kyau ko? Shi ma hadisin sahihi ne, yana nan a Muslim. Wa Aisha ta sayyida Aisha ta rawaito hadisin mai sallar walaha, an gane, da falalatta, shi ma hadisi ne sahihi, yana nan a cikin hadisin Muslim. Dan Allah ana ganewa? Hadisi ne ingantacce, yana nan a Muslim. Wa Abi Umamata, da Abi Umama, shi ma ya rawaito hadisin falalar walaha, an gane, sai dai sahihun ne ligairihi. Wa Utbatu bin Abdi Abdin As-Sulami, shi ruwaya sa da'ifi ya ce. Wa bana Abi Aufin, da Ibn Abi Aufa, wa bana Abi Aufa ruwaya sa sahihi ya ce, shi ma ya rawaito hadisi irin wannan hadisi da muka rawaito mai magana akan falalar walaha, amma ba ana nufin a adadi ba. Dan Allah ana ganewa da wannan falalar. Wa Abi Sa'idin, da Abi Sa'idin al-Khudri, shi ma ya rawaito hadisin falalar sallar walaha, sahihi ne. Wa Zaid bin Arqama, da Zaid dan Arqam, shi ma ya rawaito hadisin falalar sallar walaha, yana nan a Muslim, sahihi ne. Wa bana Abbas, da Ibn Abbas. Gashi mutum 11, sabban annabi guda 11, banda su akwai wasu ma, bari mu kara ma. Imam ainihin wato Isubi ya kawo su, ya ce a fil babin min malam ya zakurhul musannifu. A wannan babi akwai wanda Imam Tirmidhi bai gano su ba, bai ambace su ba, kuma sabon annabi ne su ma duk sun rawaito hadisai akan me? Akan falalar sallar walaha da zaburar da mu akan sallar walaha. Ga su kamar haka: Jabir bin Abdullah, da Jubair bin Mut'im, da Huzaifatu bin al-Yamani, da A'idhu bin Amrin, da A'idhu bin Amrin, da Abdullahi bin Umara, da Abdullahi dan Amru, wa Abi Musa, da Abi Musa al-Ashari kenan, Abdullahi bin Qaisin. Ga an ce Abi Musa, Abdullahi bin Qaisin kenan, al-Ashari kenan. Gashi nan ma nan ya fada al-Ashari. Wa Itibanu bin Malikin, wa Uqbah bin Amirin, wa Ali bin Abi Talib, wa Mu'adh bin Anas, wa Nawas bin Sam'ana, wa Abi Bakrata, wa Abi Murrata Ta'ifi. Gashi mutum 14, sai ka hada da 11, nawa kenan? 25. Malam, hadisi ne ya tafi mutawatiri, ya kai haddin mutawatiri. Duk waɗannan sabbai guda 25, Imam Tirmidhi ya kawo mana 11. An gane, an bi diddigi an samu 14 ne, duk sun kawo hadisin nan da yake nuna falalar sallar walaha. Ba wai irin wannan ba fa muke ma magana da lafazin wannan wanda muka karanto ma, wanda muka ce bai inganta ba. A'a, hadisai daban-daban da suke ta bayanin annabi ya yi sallar walaha ko ya zaburar da mu ku yi sallar walaha, kamar yadda yanzu Imam Tirmidhi zai ƙara kawo mana ire-iren nasu ɗin. Da Allah ana ganewa? Allah ka datar da mu. To kuma anan Allah ya ji kan Imam Isubi, Allah ya marhama, Allah ka gafarta masa, sai dai bi diddigin kowanne ya kawo mana ruwaya suna a gaya ma ta inganta ko bata inganta ba. Ga guda 14 nan da muka kawo, an gane, kun gansu haka ya ta jero su, ya ta kawo su kamar yadda na gaya muku al'adarsa kenan. Amma ba ma yi ko sai mu tsallake saboda yanayi na rayuwa. Muna son mu cimma nasara, to in ba haka ba kenan huf za ka ji an ce mun tafi. Na fata an gane. Eh, to amma dai a dan ainihin dan ma ishara a yana da kyau. Al-isharatu takfil mi al-aqila, an gane ko? Eh, ko kuma an gane, ya fahimu zakiyu ma la yafahimu al-validu bil ishara. Ya fahimu zakiyu, an gane, mai ƙwaƙwalwa idan aka yi maɗan ishara sai ya fahimta, wanda ma la yafahimu al-balidu bi alfi ibara. An gane, Allah ka datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Anas, hadisin nan na Anas da muka karanto ma, hadisin garibun, hadisi ne garibi, kaga da'ifi ne. Ya hukunta mana shi Imam Tirmidhi, ya hukunta mana galibi. Hadha fihi ishara, wannan nuni Imam Tirmidhi yake mana ila annahu da'ifun, cewa wannan hadisi da'ifi ne, domin mafi yawa duk inda kaga Imam Tirmidhi ya ce garibun kawai ba tare da ya ce hasanun garibun ba, ka ringa kiyayewa. In ya ce ma hasanun garibun, ya inganta, sai dai yana nufin wannan mutumin shi kada ya rawaito shi, shine wajhul garaba din. Ma'anar garaba ɗin nan a nan ta ɓangaren wannan hadisi, wannan sahabi shi kadai ya rawaito shi, amma fa ya inganta. Amma an kaji Imamu Tirmidhi bai ce komai ba, ya ce garibun kawai, bai inganta ba mafi yawa, shine galibi, kamar yadda gashi ya faɗa a nan wajen. An gane saboda me? Saboda yanzu muka ce ma Musa Ibnu fulanin ko fi sanadihi, ko akwai shi a cikin sanadin, ko muka ce ma majahulin ne ko, to fal hadithu da'ifun.
Hadisin da'ifi ne. Imamu Tirmidhi ma ya hukunta shi, ya ce garibun, kalmar garibun bai inganta ba. Kuna gane karatun da kyau? Malam sai ce to ga kaɗan daga cikin fiqhun wannan hadisi. Ya ce kaɗan daga ciki, wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisi na wannan babi da Imamu Tirmidhi ya fara budewa da cewa adadin raka'o'in sallar walaha, sai kai sun ce raka'a 12 ne, shine mafi yawa a adadi. Akwai wanda suke dogaro da wannan hadisin su ba da wannan hujjar. Ina fata an gane. Wa illam yakun hujjatin, duk da cewa su a wajen jumhurin malamai sun ce ba hujja ba ne. Su a wajen jumhurin malamai cewa suka yi gaskiya hujja, su ma sun tafi akan hadisin Ummu Hani shine mafi yawa. Ina fata an gane ko. Amma wasu malaman sun kafa hujja da wannan, kamar misali Hanafawa da shauran wasu sun ce a adadin mafi yawan sallar walaha raka'a 12. Sai dai wasu sukan ce wai da bambanci, wai in an ce mafi yawa sai a ce raka'a 12, in an ce mafi falala sai a ce raka'a 8. Malam ya ce ai wannan kwango bakon baya ne. Malam ya ce ai annal afdala kawai wal asahha fi salati duha, ka ji da kyau ka kiyaye. An gane ko? Abinda yafi falala yafi inganci a wajen sallar walaha kaunuha thamani raka'atin, raka'a 8. Shine abinda mafi yawan malamai suka tafi akai. Ala hadisi Ummu Hani'in, sun tafi akan hadisin Ummu Hani. Wa amma isnata ashara raka'atan, amma raka'a 12, falam yasihha hadithuha. Yanzu yanzu nan muka karanta ma hadisin ta bai inganta bai, ka ƙyale, kar ka ƙara raka'a 12, ƙyale kawai, ya ka rinka raka'a 8. Shine hadisin da yafi inganta, shine hadisin da mafi yawan malamai suke kai. Da an tambaye ka a mafi yawan sallar walaha, an gane wanne yafi falala yafi yawa, sai ka ce hadisin raka'a 8, hadisin Ummu Hani'in kenan. Hani, Ummu Hani, ko ka ce Ummu Hani'in, Ummu Hani'in suke cewa, amma muka ce Ummu Hani. An gane, kanwa ce ko yar uwa ce daga Sayyidina Aliyu, ita ma sahabiya ce, mumina ce. Dan Allah ana ganewa? Ina jin ga hadisin nata. Haddasana Abu Musa, ga hadisin nata, Imam Tirmidhi zai fara da shi. Haddasana Abu Musa bin Muhammad bin al-Musanna, ɗaya daga cikin malamai guda tara kenan. Muhammad bin al-Musanna ɗaya daga cikin malamai guda tara wanda kutubu sitti a yimma ɗin nan guda shida suka haɗu wajen rawaito hadisi a wajen su. An gane, a yin mata sitti ɗin nan ba wanda bai karatu a wajen wannan babban malamin ba, su tara ne. A yan mun zo duk malamin nan yana kawo mana su. Su ake cewa al'ayimma at-tis'a, ash-shuyukhu tis'a, shehu ne guda tara wanda a yimma ɗin nan guda shida babu wanda bai je karatu a wajen su ba, duk sun haɗu. Yasa duk zamanin su ɗaya. Kaga Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dauda, an gane ko, Imam Nasa'i, Imam Tirmidhi, Ibn Majah, waɗannan duk zamani ɗaya suka yi, kuma duk malaman su ɗaya. Ga ma waɗansu ainihin falala malaman nan guda tara ba wanda bai je ya tsugunna a wajensa ya karatu ba. Wannan yana ɗaya daga ciki, Abu Musa Muhammad bin al-Musanna. Kuna gane karatun? Ƙara ya ce حدثنا محمد بن جعفر قال أخبرنا شعبة أنا عمرو بن مرة أنا عبد الرحمن بن أبي ليلى تابعي ne, kuma ya karbo daga tabi'i, ruwayata tabi'in an tabi'in. Amr bin Murra tabi'i ne, ya karbo daga dan uwansa Abdurrahmani bin Abi Laila, shi ma tabi'i ne. Shi ake cewa ruwayatu tabi'in an tabi'in, shine a nan. Qala Abdurrahmani kenan bin Abi Laila ko ya ce ma akhbarani ahadun, ni dai tare da kuma bincike, tare da bibiya da yake yi, ka gane, ya ce ni dai babu wani mutum da ya ban labari annahu ra annabi ya yusalli duha, cewa ya ga annabi yana walaha. Iya bincikensa. A wani hadisin yana cewa haristu wa sa'altu, ruwa Imam Muslim kenan, ya ce na yi iya bincike, na yi iya tambaya, kwararo kwararo, unguwa unguwa, gari gari, akan akwai wanda ya taba ganin annabi ya sallar walaha. Yace babu wanda ya ban labari illa Umma Hani'in, ko ka ce illa Ummu Hani'in, ka iya man rufu'a, ya zama badali, ba ce ima akhbarani ahadun ba, ahadun ba amman rufu'a ba, sai ka ce illa ummu, ya kai man rufu'a, ai akhbarani Ummu Hani'in. Kaga a nan wajen sai ya zama badali akan ma akhbarani ahadun. Kar ka ce istisna'i ne na illa, in istisna'i ne na illa sai ka ce illa Ummu Hani'in. Kuna gane karatun? Ya halatta ka ce illa Ummu Hani'in, Kaga ma ahbarani ahadun illa Ummu Hani'in, ai ma'ana ahbarani Ummu Hani'in shine hikimar yi min ruwa din. Babu wanda ya bar labari cewa annabi ya salla walaha sai Ummu Hani. To wannan fahimta ita tana da kyau. Ga sahabi ma abin da ya fahimta. Wasu na cewa ai wannan rakawoyin da annabi yayi na Ummu Hani da take ba mu labari salloli ne da ake ce musu salatul fatahi, sallar budewa in an je yaƙi, an gane an ci gari da yaƙi sai a yi sallah raka'a 8. Sai malamai suka ce wannan fahimtar ka ƙyale ta, ga sahabi ma bai fahimci haka ba, ko ka ja faɗa haka shi ma akan walaha ya tafi ko? Ga Imamu Turmuzi, ga Imamu Abu Dauda, ga Imamu Muslim, ga Imamu Buhari, duk me yasa suka kawo wannan hadisin a babu salatul duha? Su ma abin da suka fahimta kenan ko? Kai ma ka tafi akan wannan fahimtar, ka ƙyale waccan fahimtar da suka ce salloli ne na salatul fatahi wai. Dan Allah ana ganewa? A'a, sallah ce ta walaha. Dan ga kuru-kuru me ya ce? Ma ahbarani ahadun, ya ce babu wani mutum da ya ban labari annahu ra'a annabiya, ya ga annabi yusalli duha, yana yin sallar walaha, illa Ummu Hani'in, sai Ummu Hani. Fa innaha haddasat, domin ita ta ba mu labari anna Rasulullah, ga labarin ta ce annabi dakhala baitaha, ya shiga gidanta yawma fatahi Makkata, ranar buɗe Maka, faga tasala, sai ya wanka a gidan nata, fasabbaha, shine sai ya salla walaha samani raka'atin, raka'o'i 8. Shine kalmar sabbaha. An gane kalmar sabbaha tana zuwa as-subhatu kenan. An gane ko? Sallah tana zuwa da ma'anar subha. Ai fasabbaha subhata duha, sai yayi sallah sallar walaha samani raka'atin, raka'o'i 8. Ba kaji mun ce shine mafi yawa ba, tunda wancan hadisin bai inganta ba. Ma ra'aituhu salla, inji Ummu Hani tace ban taba ganin annabi yayi sallah ba salatan sallah kaddu dadai a haffa, mafi sauƙaƙawa, kuma bai yi ta da tsayi ba, shine a haffa minha, mafi sauƙaƙawa kamar wannan sallah. Gaira annahu kana yatimmu ruku'a, sai dai fa ya kasance yana cika ruku'u. Daga ce kuma irin bibbigen nan ake yi wanda ba a cika ruku'u, wasu sujuda yana cika sujjada. Wannan hadisi wasu malamai sun kafa hujja da cewa ai wai sallar wala ana buƙatar ringa yin ta sauƙaƙa, kar ka ringa jin dogayen surori, ka ringa dadewa. Wasu malaman suka ce babu hujja, ita ma ana son a tsawaita, dan akwai ruwa da suka nuna yana tsawaitawa. Nan da kaji ta ce yayi ta mafi sauƙi, ai akwai dalilai. Me dalili? Ba an ce ran da aka buɗe maka ba ne? Ai ko ai an yi gumurzu ko? Buɗe maka fa ba an gaji ba, an yi gumurzu kuma da buƙatuwar a shigala da wasu abubuwan aiko, sai yasa annabi ya sauƙaƙa ta. Malamai suka ce wannan shine hujja kawai, amma kar ka ɗauka ka fitar da fiqhu a ciki. Fiqhun da me? Ai sallar walaha ana son a rinka yin ta sauƙaƙa, ba a son a rinka jan dogayen surori. A ya halatta ja dogayen surori in kana da dama. Wannan meye dalilin da yasa annabi ya yi ta sauƙaƙa bai ja dogayen surori ba? Saboda akwai abubuwa da dama da suke kansa na wannan ranar. Ina fata an gane. Da baka an ce yau mafatahi Makka ba, ranar da aka buɗe maka ne. Lalle akwai alashagali da yawa, akwai abubuwa da zai shagaltar da shi gabarin yayi ta mai tsayi din, shi ya ja ya sauƙaƙa ta. Ina fata an gane. Kuma labarin da ta faɗa kenan. Akwai wani da ya ba da labarin ya ga ya ja dogayen surori ya yi ta mai tsayi. Kaga iya abin da ta gani kenan, ko ba haka ba ne? To tunda ita ta ce yayi ta sauƙaƙa, to kuma wani sahabin ya rawaito mana ya ce ya ga annabi ya sallar walaha yayi ta mai tsayi. Shikenan muka gano ranar fatahu Makka me dalili? Akwai wadansu abubuwa da suka dan shigo ne, tunda baka ji an ce ranar buɗe maka ba, ko ba haka ba ne ko? Wannan shine dalili. Yanzu wannan hadisi malam yana tabbatar mana da cewa me sallar walaha me, ina fatan an gane, mafi yawa shine raka'a nawa? Raka'a 8. An Abdurrahman bin Abi Laila, an yi saɓani wajen sunan babansa. Wasu sun ce ai Bilalun ne, wasu sun ce Bulailu, wasu sun ce Dawudu, wasu sun ce Yasaru, wasu sun ce Ausun. Kai sahabi ne mala wanda ya halarci Uhudu da duk yaƙoƙin da aka biyo bayan, ai ma'ana Ibn Abi Laila din ba shi Abdurrahman din ba, ai Abdurrahman tabi'i ne, ba yanzu na gaya ma ba. Baban nasa da aka ce bin Abi Laila, Abu Laila din sahabin annabi ne, ya halarci yaƙin Uhud da duk yaƙoƙin da suka biyo bayan yaƙin Uhud, ya rayu har zuwa halifancin Sayyidina Aliyu. Annahu qala, shine ba mu labari, ya ce ma akhbarani ahadun, shi Abdurrahman din ba fa sahabin ba, tunda ba tabi'i ba ne wannan, ya ce ni dai babu wani mutum da ya ban labari annahu ra'a annabiyya, ya ga annabi yusalli duha, yana sallar walha. Wa fi riwayatin limuslimin, ga wata riwaya ta Imamu Muslim.
Ba na ce ma hadisin muttafaqun alaihi ba? Buhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi. A hadisin Abdullahi bin al-Harisi, ga hadisin Abdullahi dan Harisu bin Nawfalin, kala cewa yi sa'altu wa harastu, kaji ba? Na yi tambayayyeniya, na kuma yi bincike, na damu sosai an aji da ahadan, in samu wani mutum minan nasin daga mutane ya ban labari ma ya ce annabi ya yi sallar walaha, ya ce ban samu ba sai Ummu Hani binta Abi Ɗalibin. Duk bincike na, duk sahabi, in samu sahabi, ka taba gani annabi ya sallar walaha? Ya ce bai taba gani ba. Daga wannan gari, daga wannan unguwa, daga wannan malami, ya ce sai Ummu Hani ce kaɗai ta ban labari ta ce annabi ya yi sallar walaha, illa Ummu Hani, in sai Ummu Hani. Fa inna haddasat, domin ta ban labari anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama, dakhala baitaha, ya shiga gidanta. An gane, yawma fatahi Makkata, ranar yaƙin buɗe Maka. An buɗe Maka ne a ainihin wato watan azumin Ramadana, shekara ta 8 bayan hijira aka buɗe. Shekara ta 9 kuma annabi ya zo ya aikin haji. An buɗe Maka, yaƙin fatawa Maka da aka ci ta da yaki, aka tsarkake ta, aka yi fata-fata da gumakan nan mala. To a rana kuma a shekara ta nawa? Shekara ta 9 kuma ko annabi ya je aikin haji. Shekara ta nawa? Shekara ta 10 kuma ya rasu. Haka ne ko? Faga ta sala, sai annabi ya wanka a gidan nata. Malam ya ce zahirin karatun yana nuna mana wannan wanka da yayi a gidanta, kamar yadda zuwa cikin sahihaini ta hanyar Abi Murrata an Umma Hani'in, cewa su bi kenan aka taɓa yi, annaha zahabat ila nabi. Ruwayar da ta zo a Buhari da Musulma, an ita ce ta tafi gidan annabi, ita ce ta je wajen annabi. Wa huwa biya alama kata, annabi yana saman Maka, sai ta same shi yana wanka. Nan kuma an ce ya shiga gidanta yana wanka. Ya za mu haɗa wannan hadisan ne, in ji malam? Sai ya ce to zai iya yiwuwa inda za mu haɗa shi an ya kuna na zalafi bai ta haɗin, shi ya je gidan nata ɗin ai biya alama kata, a can sama manka yake. Wa kana hiya fi baitin ahar, ita kuma tana wani gidan daban. Faja'at ilayhi, to kun ji ba, kaga ya haɗu. Gidajen ta biyu ne, tana da gida a saman Maka, tana da gida a ƙasan Madina, a ƙasan Maka. Shi kuma ya tafi gidan nata can saman Makan, ita kuma ya ta je gidan. Kaga ya karatun ya haɗu. An gane? Sai ta same shi yana wanka, ta ce to duk wannan maganganu sun tabbata. Akwai ruwayar amma suturu fa yakuna ahaduha, an yakuna ahaduhuma satarahu fi ibtida'il ghasli wala haru fi athana'ihi. Yace akwai rigima ma ko akwai saɓani da aka samu cewa Abu Zarrin akwai inda aka ce shi ya masa sutura, ma'ana ya daga mayafi haka ya lulluɓe shi, shi kuma annabi yana cikin mayafin, annabi ya wanka. Akwai ruwayar yar sayyidina Rasulullahi na Fadima, ita ta suturce shi. Ku kalli yadda ne haka, a daga mayafi in riƙe shi haka yanzu, ba ni ina nan ba, kowa zai hige zai kallon an gani shi, kuma annabi yana cikin baya, wa zai ga annabi? To shine ma'ana. An gane? Akwai ruwayar Abu Zarr ne ya suturce shi, akwai ruwayar da irin wannan hadisin fa na Fadima ce. Malamai suka ce za a haɗa karatun, sai a ce shi ma zai haɗu. Na Fadima ce ta fara watakila, sai Abu Zarr ya zo ya karɓe ta ya ƙarasa a tsakiya, kaga ya haɗu. Ina fatan an gane, haka malamai suka ce. A ruwa Imamu Muslim, hadisin Abdullahi bin al-Haris cewa yi fasabbaha subhata duha, sai annabi ya sallar walaha samani raka'atin, raka'a 8 yayi ta. Yake cewa ma ra'aytuhu, ban taba ganin sa ba, salla salatan, yayi sallah qaddu da dai, a khaffa minha, wacce tafi wannan sallar sauƙi. A ruwayar Imam al-Bukhari, falam ara salatan, ni dai ban taba ganin sallah ba qaddu da dai a khaffa minha, mafi sauƙaƙawa. Ai ma'ana ba ja dogayen surori ba, amma fa an cika ruku'u. Karka ce ruku'u ma za a burara shi da sujjada, a'a, kawai kalmar sauƙaƙa, surori ne dogaye ba a ja ba. Kaga nan da nan za a sauke ta, nan da nan za a gama ta. Ana ganewa? Eh, sai dai kamar yadda ya ce, kaga an gane dukkan ruku'unta da sujjadarta kuma ya cika. A wata riwaya kullu zalika minhu mutaqaribun, kowanne daga ciki yayi shi madaidaici, ruku'unsa bai fi sujjadarsa tsayi ba. An gane, sujjadarsa ba ta fi ruku'unsa tsayi ba, da an daidaita an yi su sauƙaƙa. Wannan hadisi da makaranto maka hadisi ne muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Ayimma 18 ne suka fitar da wannan hadisi. Ayimma ɗaya bayan ɗaya. Haka Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah duk sun fitar da wannan hadisi. Sai kuma ƙarin wasu ma irin su Imam Darimi ga sunan, Imam Ahmad, Ibn Khuzaima, Ibn Hibbana, At-Tabarani, Abu Awanata, Abu Nu'aym wal Baihaqi. Ayimma 15 ne suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin wannan hadisi.
Malam ya ce wannan hadisi yana nuna mana istihbabu sunniyati salatat duha, lallai sunna ne, ana so, mustahabi ne yin sallar walaha. Wannan ko bayyananne ne, an gane da kyau ko bayyananne ne a cikin wannan karatu. Malam ice kada ta bayyana mimma zukira min al-adilla. Anan akwai wasu malamai da suka ce a'a, shine dan tsokacin da Imamu ainihin Isubi yayi. Akwai malaman da suka ce ai wannan hadisin ba za a ce akwai hujja na yin sallar walaha ba. Mu hujjar da muka gano a wannan hadisi, wannan rako'i da annabi yayi sunan su salatul fatahi, sallar buɗe gari, in ka je ka ci gari da yaki, kamar Alkali Iyad abin da ya ce kenan. To shine Imamu Nawawi ya ce a'a, ba na tare da Alkali Iyad. Mafi yawan malamai suka ce a'a, an gane, muna tare da su irin su Imamul Buhari dan sun fi shi fahimta, ko ba haka ba ne? Ko irin su Imam ba sallar fatawa. Allah ka ganar da mu. Daga cikin fikin hadisin nan, adadin raka'atu salatul duha, adadin sallar walaha. Imam Nawawi ya ce ya zo a cikin ainihin wato ruwaya Sayyida Aisha cewa annabi ya yi sallar walaha raka'a huɗu, kuma ya ƙara sama da haka. Kaga ƙara wannan da ya sama da haka, sai ka ce wajen takwas ɗin kenan. Da Allah ana ganewa. Ya a wata ruwaya ce yi masha Allahu. Kaga ya zo hadisin Ummani kuma sallah mani raka'atin, ya zo a cikin ainihin yayi sallah raka'a mai takwas. A hadisin Abi Zarrin, ba mun ce a rawaito hadisin nan ba, da Abi Huraira da Abu Darda'i ya ce raka'atani, yayi raka'a biyu. Hadhihi al-ahadithu kullaha muttafiqatun. Duk waɗannan hadisai Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito su cewa yayi raka'a huɗu, ya ƙara sama da haka, yayi raka'a takwas, yayi raka'a biyu kawai. Me yake nuna mana? Duk wannan hadisai muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Me yake nuna? Wataƙila wani sa'in yana jin sauri, yana sauri sai ya biyu. Da Allah yana ganewa, wani jikon yayi huɗu, wani jikon yayi takwas, shikenan. Yanzu sai ake yi mafi yawanta raka'a takwas, mafi kankanta ta raka'a biyu. Da Allah yana ganewa, matsakaiciyarta raka'a huɗu. Da haka duk wanda ka ɗauka yayi. In ka ga dama yau biyan kawai, gobe in ka ga dama yi huɗu, jibin ka ga dama yi takwas. In ka ce a barin lazamci ɗaya, lazamci raka'a biyan dan kar ka gaza ka daina yi ka kasa. Da Allah ana ganewa, eh, khairul amali ko afdalul amali, an gane, ahabbul amali ila Allah, aikin da Allah ya fi ƙauna, ma dawama alaihi sahibuhu, an gane, wanda mai yin sa ya dawama kai yana yi. Dan Allah kuna ganewa? To kai ma din sai ka lazamta, in biyan zaka lazamta. Ina jin ka.
Shida ba na ga ambaci shida ba.
To a shine tunda baka ji ambata ba, wataƙila shi ma ya inganta, amma dai waɗannan su ne muttafaqun alaihi. Kaga idan aka ce wa yazidu ma sha'a, shikenan, an ce huɗu, yana ƙara abin da ya so sai ya shidan, ba ya fito ba. Wa yazidu ma sha Allahu, yana ƙara abin da Allah ya ga dama ya hore mar. Yayi huɗu, ji ruwaya Aisha ta ce yayi huɗu, wani sa'in yana ƙarawa, an gane, irin yadda Allah ya so. To sai kai shidan yayi, sai kai takwas ɗin yayi. Dan Allah ana ganewa. Amma mu nan mun ce ma ruwayoyin da aka haɗu wajen rawaito su tsakanin Buhari da Muslim, raka'a huɗu, raka'a takwas, raka'a biyu. Baka dan ambaci shida ba, amma shidan ma ya fito a cikin me? Masha Allahu ko wa yazidu masha Allah. Gashi nan, gashi nan. Malam ya ce wa hasiluha, a dunkule inji Imamul Ethiopi, anna duha, kaga sallar walaha, malam, sunnatun muakkadatun, sunna ce kakkarfa ya al'umman musulmai, alazamcinta sunna ce kakkarfa. Wa anna aqallaha, mafi kankantarta, raka'atani, raka'a biyu. Wa akmaluha, mafi cikatta, samani raka'atin, raka'o'i nawa? Raka'o'in takwas. Wa bainahuma, a tsakanin takwas ɗin nan, arba'un, zaka iya huɗu, aw sittun, ko zaka iya shida. Kilahuma, hudun nan ko shidan nan, ai akmalu min raka'ataini, ko sun fi kuma biyu, ko kuma ba su kai takwas ba, shikenan. Dan Allah ana ganewa? Kaji mala ya tattake mana karatun ko kuwa? An gane, mafi kankanta sallah wala raka'a biyu, amma huɗu ai tafi biyu ko shida tafi nawa? Tafi biyu. Kuma takwas tafi me? Tafi shida, tafi huɗu. An gane? To sai ka tsaya a nan kai ta dabdalar kamala. Kaga dama na ce kai raka'a biyu, kaga dama kai raka'a huɗu, kaga dama shida, an gane, kaga dama takwas, an gane, kaga dama ringa nawantawa.
Yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, ya danganta da nishaɗinka. Ai za a yi waye gari yanzu haka kana sauri ko kama karama, an gane ko ana shi kenan, sai kai nawanka, sai kai biyu. Zai yi wa kana nishaɗin ka kai a nitse, kamar yadda aka ce a ringa tsawaitawa ɗin nan, kai a nitse, ba ka komai, ba wajen aiki ka je ba, an gane, ba kasuwa ka je ba, ana jiran ka za a sai kaya, tafiya za a yi, a ce kana ta sallah raka'a takwas walaha, tafiya za a rabu da kai. Ko a ofis malam a zuwa ce kuma za a yi aikin ofis kana raka'a takwas, haka yake bi nan da nan ka taurarar al'umma. Amma kana gida wata irin Asabar da Lahadi da shauransu, sai ka ce bari in yi takwas ɗina a natse, ja dogayen surori. Dan Allah ana ganewa jama'a, dai ya halatta. Malam wa ha daga cikin fihun hadisin nan mun fahimci magabatanmu suna da tsananin kwaɗayi da tsananin son bibiyar aikin annabi. Haka ya kamata duk mumini ya rinka yi, ya rinka bibiya aikin annabi. Annabi yake aikata, neman aikata wanda ya tabbata ya inganta daga annabi. Dan me suke bibiya? Dan su koyi da shi. Dan mun ji wannan bawan Allah Abdurrahman ko bin Abi Laila, gari gari fa ya rinka yawo yana tambayar sahabbai, da Allah akwai labari nake so, an taba jin annabi ya sallan walaha? An taba? Ba bibiya ba ne, ba tsananin soyayya bace da ƙauna. Haka ya kamata ɗaliban ilimi su kasance. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan mun fahimci wasu sunnoni na annabi, wasu ibadu na annabi sun ɓoye daga mafi yawan sahabbai. Wasu sabban ba su san su ba, kai wasu keɓantattun malamai ma ba su san su ba. Karka ce wai komai na sunnan annabi malami ya sani, duk inda ya kai da ilimi bai sani ba. Dan gashi mun gani a nan, domin an samu sabbai da dama sun inkari sallar walaha. Ga wannan bawan Allah ya ce haka ya ta bibiya ko sai a Ummu Hani ya samu. To mun samu sabbai manya-manya sun inkari sallar walaha, kamar Ibn Abdullahi dan Mas'ud fa, kamar Abdullahi dan Umar ma. Kuma gashi mun samu Sayyida Aisha ta tabbatar da ita, Ummu Hani ta tabbatar da ita, Abu Zarrin ya tabbatar da ita, Abu Darda'i ya tabbatar da ita, Abu Huraira ya tabbatar da ita. Amma ga dirka dirkan wasu malamai ba su santa ba, irin Abdullahi dan Mas'udu, irin Abdullahi dan Umar. Da Allah ana ganewa? To wannan kakka damu kanka. Da Allah ana ganewa ko? Eh, daman hafizta shay'an ne wa gabat an kashi ya'u, ka san kaɗan da yawa baka san su ba. An gane? To kakka ce zaka ringa inkari. Wal hasilu, malam ya ce a dungule dai, anna sunnata, ita sunnar annabi, an gane, idan ta tabbata karbata ake, ba a ce ai malam wani bai santa ba, ya cancanta a ce ya santa. Kar kai wannan, har yau har gobe ba a yi. In ba haka ba, da dama akwai dirka dirka manya manya sabon annabi ba su san wata sunnar ba, sai kuma ce ba za a yi ba saboda ba su santa ba. Ga dai wannan ma sunnar da ake so a gaya ma, da malam yake so ya ja hankalinmu, sai ya ce walal iltifatu, ba a karkata, ba a waiwaye ga wanda saboda ya san cewa sunna ba ce. Da Allah ana ganewa? Ko da ko yana daga cikin manya-manyan malamai, shine min akabiri, yasa zaka ji na ce ma dirka dirka, ai manya manya, dan ka rinka sanin girman su. Da watan malami, bajimin malami bai san wannan sunna ma abu ba ne malam. Wanda suka fi shi ilimi, suka fi shi kusantuwa da annabi, amma aka wayi gari aka tambaye su sallar wala, suka ce ba su santa ba, ba yayi ba. Ga kuma waɗansu da dama sun ce ya gani, sun gani yayi. Ina fata an gane, kamar Ummu Hani, kamar Sayyida Aisha, duk gashi na mun jiro ma, Abu Darda'i, Abu Zarri, an gane, Abu Huraira. Malamai suna kafa hujja, wasu malamai, da wannan hadisi akan an so sauƙaƙa sallar walaha. Malam inji Alhafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce fihi nazarun, ya ce ni ban yadda ba, akwai nazari. Yace domin zai iya yiwa me yasa annabi ya takaita sallar walaha ɗin nan? Saboda ya samu ainihin himmantuwa, saboda rana ce da aka buɗe maka, tana da wasu aikace aikace ko da wasu abubuwa da za a shagala na buɗe makan nan. Suka ce, ya ce zai iya yiwa haka ne. Ina fatan an gane, domin ya tabbata ya inganta a aikace annabi ya yi sallar walaha kuma ya tsawaita ta. Ibn Abi Shayba ya fitar da hadisin Huzaifatu a cikin sabatin da muka rawaito. Ba mun ce da Huzaifa ba ko? To Huzaifa ya rawaito mana ya ga annabi ya sallar walaha kuma ya tsawaita ta. To kaga wannan karatu da muka ji an ce ranar fatahu Makka annabi ya yi sallar walaha, har da Ummu Hani take cewa ban taba ganin sallah mafi sauƙi irin ta ba. Sai mu ce wataƙila saboda shagala da wannan ranar, aikace aikacen wannan ranar, ranar da aka buɗe gari, mana akwai aiki mai yau saboda na wajen mai wa'azi da nasiha da tattaro ganima da abubuwa, sai yasa zai takaita saboda ana buƙatar annabi, sai yasa ya takaita. Wancan hadisi na Huzaifa al-Yamani yana nuna mana ba lallai ne a ringa takaita ta ba. In ka samu dama tsawaita ta, baka da dama takaita ta. Wallahu ta'ala alamu. Da Allah ana gane karatun da kyau? Wa mina, daga cikin fiqhun hadisin nan akwai me? Akwai al'amal bi khabar al-wahidi, haƙuri, aiki da labarin mutum ɗaya. Domin yanzu Ummu Hani ce kadai, in ji wannan bawan Allah, Ko Abdurrahman bin Abi Laila ya ce ba wanda ya bayi labari sai Ummu Hani. Ya ce a'a, sai ya ƙara laluba wani sahabi ya bayi labari. Bai samu Abu Zarrin ba ne dan da ya bayi labari, bai samu Abu Huraira ba ko, amma yayi aiki da hadisin ta. Wannan shine ka'ida. Amma yan bid'a sai suka kirkiro sai ya kai mutum biyo in ya rawaito. Su ne Mu'tazila, su suka fara wannan dan su rugurguji sunnonin Annabi. Duk hadisin da aka faɗa sai a ai mutum biyu muke so mu je ya rawaito shi, in ba haka ba za mu yi aiki da shi ba. Wannan bid'a ce wanda suka fara kirkiro ta Mu'tazilawa ne da yan Shi'a. Da Allah ana gane ka ringa kiyayewa. Amma sabon Annabi idan sahabi ɗaya faɗa hadisi aiki suke da shi, ba sa tuhuma. Sai mun samu sahabbai biyu, sahabbai uku sun kirkiro sun faɗa hadisin sannan za mu aikata. Bid'a ce a kirkiro ta don a rugurguza hadisan Annabi, don a daina aiki da addinin Allah. Da Allah ana ganewa. Malam yake cewa wannan hadisi mun fahimci haka. A wannan hadisi mun gano can da aka ce ya shiga gidanta, ai mun warware ma wannan karatun ko, da aka ce da hala baita hayo mafatahi Makka fagata sala, mun fahimci cewa kana baiti Umma Hani in ba'da dukhuli Makkata. An gane ko cewa za a iya cewa gidanta biyu ne, kamar yadda muka faɗa a can, tana da gida a sama, tana da gida a ƙasa. Ya tafi gidanta na saman, ta ji labari, ita kuma ta tafi. Kaga shikenan ya haɗu. Dan Allah ana ganewa. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Daga cikin fiqhun hadisin nan ya gabata. Shikenan, shikenan, shikenan. Ina ganin mu tsaya akan haka sai goban Allah da ya madora. Eh, dama ran da muka dawo hutu muka dan takaita ma, saboda hadisi yana da tsayi, sai yasa dai na dan ƙara bayanin. Amma insha Allah gobe sai mu haɗa karatun. An gane ko? Eh, saboda daren da muka dawo makaranta daman akwai abokan karatunmu da ba su zo da yawa, to mukan dan takaita. Amma dai in Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora, mu tsaya a nan. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta na jinka. Wa alaikum assalam.
Malam, kasance an so a yi ta idan rana ta yi zafi, to kamar mutum zai fita da safe yana gudun kada ya shiga wani aikin.
Za mu karatun goben Allah yadda. Wasu malaman sun ce in ka ce rana ta ɗaga ta yi zafi, sunanta salatul awwabi na wannan, ba salatul duha ba ce. Ka gane ko? Za mu yi ta, ita ce hina tamradul fisalu. Annabi ya shige sahabbai ya ga suna sallah, mai kuke sallah wala? Ya ce a'a, wannan salatul awwabi na ake ce mata. An gane ko? Hina tarmadul fisalu, ba sallah wala ba ce. Wanda aka kaɗa wannan karatun da wannan, in Allah da gobe za ka ji shi, ya ga ya kawo shi da ana. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Abinda makaranta Allah ka ba mu ikon amfanuwa da shi. Eh, Allah madaukin sarki muna roƙonka dan falalarka, dan rahamarka, dan jinkanka, dan tausayin ka, ina jinka.
Sallan walha ana barin ta?
Ana barin ta mana.
Ka zo ka bari, amma wancan ka samu ladanta ko kuma?
In Allah yadda bata rushe ba. Yau ina yin sallar walaha, a fahimta ta da tambayar ka, yau ina yin sallar walaha, ina yi gobe jibi sai na daina yi, shikenan kai ka jawo kanka kawai rashin lada, amma ba wani zunubi da kai a wajen Allah, sai dai abin da Allah ya fi so a dawama a kai. Duk za mu yi bayani sati mai zuwa. Akwai gobe kai in Allah ya kaddara mana. Akwai masu cewa in aka yi walaha, ana yin walaha sai ka daina, makancewa za ka yi. Duk ƙarya ce, tatsuniya ce, wahayi ne na shaidan dan ya sa ma kar ka fara. Muna tun muna yara zaka ji an ce kai ba a daina walaha, in aka fara ta ba a daina ta, mutuwa ake yi. Sharrin shaidan ne dan ya hana a daina. Ko yaya ka fara kana ladanta, in ka je wa lahira kana ladan wannan. Gaba da baka yi ba shine kai asara kawai. Amma ba ta makantarwa, ba ta kutantarwa, ba ta sa talauci dan an daina ta. Duk ƙarya ce, wahayi ne na shaidan. Duk in Allah ya dago ba za mu yi karatun ai yana dan tsayi.
Ga wani malamin da ya ce in ka daina ta an rushe wancan.
Ba a babu wannan karatun. Babu wata ibada da za a ce kana yin ta in ka daina ta a rushe ta baya. Duk wahayi ne na shaidan dan a sa kar ka daina, kar ka rinka yi. Ba yasa ga yanzu ba a yin ta bai ka an ce yin tsofaffi suke yin sallah, ga samari ba za su rinka yi ba, saboda an ce ayan an fara ta dole an ci gaba da har ka mutu. An gane da kyau ko? In ka fara ta ka daina ta baya an rushe. Ina nasi? Babu. Tatsuniya ce, ƙarya ce. An gane ko? Ka rinka yi ran da Allah ya hore ma ka yi. Abinda dai aka fi so dawwama a kai, kar ka inda shaidan ya hana ka, tunda an ce Allah yana so dawwama shikenan. Amma yayi ka daina, ladan da kai a baya yana nan, nan gaba da baka yi ba shine kai asara. Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Allah ka jibanci lamarinmu. Allah muna roƙonka dan tausayin ka, dan falalarka, dan jin kanka, gashi kana sauka mana da nemarka. Allah ka warware mana tsadar rayuwa. Allah ka warware mana tsadar rayuwa. Ya ku bayan Allah, mu lazumci addu'a. Ya ku bayan Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu lazumci istighfari. Yanayin da muke tsinta a wannan ƙasa tamu, yanayin da muke fuskanta, wallahi al'azima jama'a, yana da kyau mu koma zuwa ga Allah da gaske, da gaske jama'a.
Da gaske, kamar yadda mun shayi, yayin da Allah ya jarabi mutum da bala'i, koma yake zuwa ga Allah. Haka Allah ya ce. Allah cewa yake yi ma, yayin da na jarrabe ku da bala'i, na ga ba ku koma zuwa ga Allah ba, waɗannan kaskantattun bayi ne, wulakantattun bayi ne, kangararrun bayi ne. Dan cewa yake fa mastakanu. Annan an gane da kyau ko? Na jarrabe Yahudawa da masifu da bala'i, amma wa mastakanu wa mame ba su rankwafo ba, ba su kaskantar da kai zuwa gare ni ba, ba su koma zuwa gare ni ba. Saboda haka kangara ce jama'a. Allah ya jarabe ka da bala'i, ka share, ba abin da ya dame ka, ko a jiki kawai ka yi tana damun ka, amma ba za ka rankwafo ka koma zuwa ga Allah ba, kai ta kuka kana Allah ba zan iya ba, Allah ka yaye min. Waɗannan irin masu wannan ɗabi'a ɗin kangararrun bayi ne, kangararrun bayi ne. Haka Allah ya nuna mana, Yahudu ne da Nasara. Saboda haka jama'a, mu koma zuwa ga Allah, mu rankwafo sosai, sai Allah ya yaye mana. Haka yake yi. An gane ko? Lam yadum qaddu bala'un, lam yadum qaddu bala'un farju min rabbika rifda. Babu wani bala'i da ya taba dawama, baya yi. Abinda ake so, makalkalewa Allah. An gane ko? Kai ta fatan alkhairin Ubangiji subhanahu wataala, sai Allah ya yi ma. Allah, muna ƙauna daga wajenka, muna ƙaunar rahamarka, bi rahmatika allati sabaqat ghadabaka. Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Allah, bi rahmatika allati sabaqat ghadabaka, Allah gaggauta yaye mana halin da muke ciki. Allah, bi rahmatika allati sabaqat ghadabaka, Allah kai mana afuwa, Allah kai mana gafara. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin da rahama.